Mai taya ka. Yanzu yadda ake ƙungiyar Izala take wa'azi, ana wa'azin na 'yan midiya, a nan za a yi wa'azi sai a gan shi 1000. Taimakon addini ko rashin taimakon addini?
Taimakon addini.
Taimakon addini. Ya kamata a ce akwai ƙarfinka, akwai ƙarfina, akwai gudunmawarka bisa wannan. Kai kana ganin kamar abu ne kawai haka, amma gudunmawa ne. Allah kawai ya san. Wani bai ga mai wa'azin ba, jin wa'azin kawai zai yi sai ya musulunta. Wani bai ga mai wa'azin ba, jin wa'azin zai yi kawai sai ya ƙara imani. Wani yana mummunar ɗabi'a sai ya daina. Saboda me? Saboda an taimaki addinin Allah. To sai Allah ya ce wa zai taimaki addinin Allah? Hawariya wannan ba kowa ba. Sai suka ce nanu ansarullah, mu ne za mu taimaki addinin Allah. Allah da yake shi nasa shi ne nasa. In ya zo zai ba da tarihi na Annabi Isa, ɗaya daga cikin ulul azumi, sai ya kira hawariyawa ya manna su da shi.
Haka ne.
Ga sarakuna, kai ba za ka san iya sarakunan da aka yi a wancan lokacin ba, ba za ka san gaggagaggan masu kuɗin da aka yi a wancan lokacin ba, ba za ka san wayayyu 'yan duniyan da aka yi wancan lokacin ba, amma ina tarihinsu yake? Babu. Amma hawariyawa ga su ba yanzu mun faɗe su. Allah ya ce fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, sai wasu jama'a suka yi imani cikin bani Isra'ila, wa kafara ta'ifa, wasu kuma suka kafurta. Allah ya ce fa ayyadana alladhina amanu, sai muka karfafi masu imani ala aduwihim, akan makiyansu, fa asbahu zahirin, sai suka wayi gari su ne masu rinjaye. Allah ya sa mu dace. Don haka daga addinin Allah sai an taya, sai ka kawo gudunmawa, sai na kawo. Kamar ɗaukan ɗaki ne, in an ce ɗaukan ɗaki yana buƙatar kowa ya kawo irin gudunmawarsa. Allah ya samu dace. Kare zamana ana tafiya ana ɗaga addini, kai kuma kana masa kamar angulu. Domin in ka san ga sababin cin nasararsa sai kana nema ka danne shi, hatsari ne. Shi yasa wani lokacin addu'a take da abin tsoro. Inda za a addu'a ce, ya Allah, duk wanda suke wa addini zagon ƙasa, Allah ka yi maganin su. Wani da shi za a shafa kuma yana zagon ƙasa, akwai hatsari. Don haka duk wani gun ci gaba ka yi ƙoƙari, Allah ya ba da nasara, Allah ya samu dace. Gaba sai Allah ya ke.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي.
ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Kada ku yi tsammanin cewa dukkanin bidiyoyin da muke turawa na addini alama ce na muna wanke kanmu cewa mu ba ma cikin masu yin laifi. A'a, ko kaɗan ba haka abin yake ba. Muna daga cikin masu aikata laifi da kurakurai wanda muke fata Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana. Kuma mun karanta faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'at.
أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام.